بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, daren Alhamis, 3 ga watan 5, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara tara mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafin babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad bin Abdullah Zarban al-Ghamidi. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya ƙara haskaka makwancinsa, ya sada shi da rahamarsa, ya azurta shi da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma da muke da rai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa mai kyau cikin albarka. Ya Allah, idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. A cikin ci gaba da karatun littafinsa wanda ya raɗa masa suna "Ina ma da samartaka za ta dawo", har kullum ina ƙara maimaita mana cewa wannan littafi yana ɗauke da ɗimbin albarka da alkhairai, ta yadda ba yadda za a yi ka karanta shafi ɗaya daga cikin wannan littafin ba tare da ka amfana ba, ba tare da an canza maka yadda kake hango rayuwa da yadda kake tunani ba, ba tare da an zurfafa wajen taimaka maka wajen ka fahimci wata aya ko ka fahimci wani hadisi ko ka fahimci kanikancin rayuwa da yadda ya kamata a tafiyar da ita, a musamman abin da yake da alaƙa da kyautata alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala da samar da kyakkyawar alaƙa wacce za ta zama maka alkhairi duniya da lahira. Ga duk mai sauraro, dole ya zama ɗayan biyu: ko dai ya zama na saurayin ne wanda tare da shi akwai ƙuruciya yanzu, to sai ya saurara ya ji me ya kamata ya yi, tun daga wani dattijo da ya wuce ta kan hanyar da yake kai yanzu, gashi yana ta tintintini, yana fatan ina ma da zai samu irin damar da kake da ita yanzu, da ba haka zai yi ba. Ko kuma ya kasance mutum ya riga ya shiga a mataki na gangarawa, ma'ana shekaru sun ja. To kaga abin da ya kamata shine kar ai kuskure sau biyu. Kuskuren samartaka, to kar a maimaita shi a lokacin da shekaru suka ja. Idan aka gyara kuskuren da aka yi lokacin samartaka, yanzu aka gyara shi, to sai ya zama al'ibratu bil khawatim, ana kallon ƙarshen rayuwanka ne. Amma idan ya kasance jiya yau, ko kuma ma jiyan tafi yau kyau, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun ai mutum jaje ne, ai masa ta'aziyya, Allah ya kare mu. Wannan shine majalisinmu na takwas, wanda a cikinsa kuma muke babi na shida.
قال شيخنا الإمام الدكتور محمد بن عبد الله زربان الغامدي رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأتدبر قول الله جل شأنه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وآيات أخرى في هذا المعنى. وأعلم أن الله تعالى قد دعاني إلى غنيمة عظيمة، إلى بابين من أبواب الجنة، إلى أمر عظيم جعله في المرتبة الثانية بعد عبادته سبحانه وتوحيده لا شريك له، إلى تجارة ربحها عاجل وآجل، عاجل في الدنيا توفيق وسداد وبركة في العمر وسعة في الرزق وبر من الولد، وفي الآخرة جنات عرضها السماوات والأرض، فهنيئا هنيئا لمن اغتنم وويل لمن أعرض فحرم. Kamar yadda muka fara bayani satin da ya wuce akan wannan babi mai matuƙar muhimmanci, babin da yake da alaƙa da ayoyi guda biyu waɗanda malam ya ambace su a matsayin shimfiɗa na wannan babi na shida. Malam yake cewa ina ma da samartakarsa za ta dawo, ina ma da damar da ya samu jiya zai ƙara samunta yau. Wace dama ce algafarta malam ka samu jiya? Damar kasancewar iyayen shi suna da rai yana rayuwa da su. To duk yadda ya kyautata musu, duk yadda ya musu biyayya, yana ganin haƙƙinsu ya wuce abin da ya musu. Da damar za ta ƙara dawowa, da ya kyautata musu fiye da yadda ya kyautata musu. Daga ina ka samo wannan? Ya ce tsabar zurfafa tunani ne da faɗaɗa shi akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Aya ko ayoyi masu matuƙar muhimmanci, masu ɗauke da saƙonni na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga biranen zukatanmu, zuwa ƙwaƙwalenmu. Kowa dai ya zo duniyan nan ne ta hanyar mahaifa. To mahaifan nan suna da wani haƙƙi na musamman akan duk wani ɗa da ya yadda cewa ɗa ne. Kai dai ka san ba shuka ka aka yi ba, ba faɗowa kai daga sama ba, wasu ne ka fito daga tsatsansu, to sun cancanci ka girmama su, sun cancanci ka martaba su. Mun fassara waɗannan ayoyi, mun yi bayani a kansu, ba sai mun ƙara maimaitawa ba. Amma akwai wasu fa'idoji masu matuƙar muhimmanci da ya kamata su zama shimfiɗar mu kafin mu ci gaba. Idan muka duba, Allah yana cewa ne a nan, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini wa wasainal insana bi walidayhi. To in ka ɗauki kalmar walidaihi ko alwalidani, ba iyaye ba kenan, mahaifi da mahaifiya. Kalmar daga ina aka samo ta? Daga kalmar mene? Wilada. To waye asali ya haihuwar, mahaifi ko mahaifiya? Eh? Mahaifiya. Mahaifi fa ɗan rakiya ne a babin haihuwa. Wace ce ta haihu ɗin? Mahaifiya ita ce ta haihu ko? To ashe asalin lafazin ma yana fifita mahaifiya. Mun fahimta? Saboda Allah ya ce walidaini. Inda ya ce abawaihi, wa wasainal insana bi abawaihi ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil abawaini ihsana, inda haka Allah ya ce, To da sai ka ce an fifita babin mahaifi, saboda abawani, shi kuma waye a gaba a nan? Mahaifi, saboda baba ne lafazin kalmar ab, ma'anarta baba. To amma kalmar alwalidani, waye liman? Mahaifiya. To ashe tun a yadda aka gina kalmar ma akwai fa'ida mai zurfi wacce take nuna mahaifiya tana da haƙƙi fiye da mahaifi. Mun fahimta? Shi yasa sanin asalin kalmomi da yadda aka gina su a ƙur'anance yana taimaka ma ɗalibi wajen fa'idantuwa da fa'idoji masu matuƙar muhimmanci. To idan ka fahimci wannan, a ƙarshen ayar da Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Duka wannan lafuzza masu daɗi masu taushi ya kamata a ce na mahaifiya daban yake, customized statement take buƙata, ma'ana wanda za a kera don ita. Mun fahimta? Ɗaya daga cikin malamanmu a Madina, bana manta da shi, Allah saka masa da alkhairi, yana ce mana me ya shahara da kyautata ma iyayensa, mahaifansa, amma yana cewa da ƙarfi da yaji sai da ya nemo wani abin da zai riƙa fifita mahaifiyar shi da ita koya ne. Haka tambaye shi meye, ya ce duk in mahaifansa za su shiga mota shi yake buɗe ƙofa, amma na mahaifiyar shi zai rufe, amma na mahaifiyar ba zai rufe ba, saboda dai ya fifita ta da wani abu. Kaga ƙimma fil adab, ma'ana ya kai matuƙa wajen kyautatawa, amma duk wani abin da ka sani na zahiri irin an kyautatan an kyautata, amma sai dai an samu wani abu da za a fifita ita alwalida, mahaifiya, saboda darajarta. Hakanan a ayar gaba, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Sai aka ambaci rahama so biyu. Kai yadda za ka mu'amalance su, ka yi ne bisa rahama. A can cikin lungun zuciyanka akwai wani tausayi, akwai wani jin kai, akwai jin motsinsu a cikin zuciyarka. Sannan idan ka tashi addu'a, tun da zuciyarka ta san rahama gare su, to ka roƙi Allah ya musu rahama. Din in baka san abu bayan da za a yi ka roƙe shi. Mun fahimta? In baka san daraja abu ba, to tun da zuciyar ta cika da tausayinsu, to in ka tashi za ka roƙi Allah, sai ka roƙe shi ya tausaya musu kamar yadda kai ma kake jin tausayinsu. To a wannan babin ma ita walida, mahaifiya kenan, ta cancanci wata rahama ta musamman, saboda rahamarta da jin kanta da tausayinta ya fi na mahaifi. Mun fahimta? Kamar yadda lafazin aka ce wabil walidaini, to duk wani haƙƙi, duk wata martabawa da darasawa ya kamata ta zama tana da fifiko ko tana da kaso mafi tsoka. Shi yasa har a cikin waƙoƙin Larabawa, idan suna magana akan tausayin mahaifiya ko tausayin iyaye, suna gabatar da mahaifiya. Daga ciki akwai Shauƙi, wanda ya yi manzan Rahama sallama waƙe na yabo da martabawa, yana cewa wa idha rahimta fa anta ummun aw abun hadhani fi dunya humar ruhama'u. Yana kwatanta tausayin manzan Allah sallama ne da jin kansa da yadda yake son mutane da alkhairi, sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To sai Shauƙi yake cewa wa idza rahimta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan aka zo fagen tausayi da jin kai, to in za a yi magana akan naka, fa anta ummun, ai kai uwa ce, uwa wacce aka fi tafi shahara da tausayi da jin kai. To kai a babin tausayi, tausayinka kaman na uwa yake. Kaga sai ya gabatar da mahaifiya, sai ya ce au abun, ko kuma mahaifi, sai ce hadhani fi dunya humar ruhama'u.
A duk duniya gaba ɗaya idan kana neman masu tausayi, tausayi ɗan asali ba jabu ba, to sai mahaifiya da mahaifi. Kaga sai ya gabatar da mahaifiya. Daga cikin ma'anonin ƙaulan karima, wa kullahuma ƙaulan karima, kaga lafazi ne mutlaqi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in za ka yi musu magana, ka yi musu magana wacce take cike take da martabawa da girmamawa. Maganan nan kana tare da su ne ko kuma ta waya za ka yi, duk ba bambanci. Girmama wannan yana nan. Shi yasa daga cikin ladubbar waya da mahaifi ko mahaifiya, kar ka kuskura ka katse waya sai ita ta katse. Ƙwarai da gaske. Ko da kai ka kira ta, kun gama kun gama, to ka tsaya sai ka ji in ta danna sannan ka kashe waya. Amma in ka kashe, mana kamar ka tashi ka bar ta kenan. Mun fahimta? Wannan ladabi ne wanda yake da alaka da zamanin yanzu, tunda da ba waya. Kar ka kuskura kana waya da mahaifiyarka ko mahaifi ka katsa waya kafin su kashe. Ka bari su gama magana, suka gama suka gama sai su kashe sannan. Ko da ka ce sai an jima sai an jima, to ka bari ta katsa wayar da. Wannan yana daga cikin ladubban da ya kamata mu kula da su. Ƙaulan karima, magana wacce take cike da martabawa da kimantawa da darajawa, magana mai taushi, magana mai sanyi, wacce za ta sanya su murmushi, wacce za ta ɗebe musu kewa, magana da za ta sa su farin ciki, maganar da za ta sa su ji lallai suna da ɗa mai share musu hawaye. Wannan lafazin wa ƙullahu ma ƙaulan karima a fakaice yana nuna mana cewa ashe ya kamata a ce iyayenka kana fira da su, kana tattaunawa kenan. Tunda idan babu tattaunawa yaushe za a yi ta magana babu abin nan? Kaga ya kamata ka samu lokaci na tattaunawa da iyaye. Daga cikin abin da ya kamata mu sani mu 'ya'ya, tattaunawar da za ta wakana tsakanin kai da iyayenka, ba wanda ya isa ya cike wannan gurbin duk duniya. Ba wanda ya isa iya in yana magana da iyayenka ya sanya musu jin sanyin zuci da walwala da annashuwa da sanyin ido kamar kai. Ko da kuwa su ne ba su ba da damar kai firan da su ba, su ne suka cuci kansu, amma hantar su tana jin wani kishi, kishi na maganar wani sashi na hantar. Waye wannan sashin? Ɗansu ko ‘yarsu. Saboda duk duniya waye ya fi kusa da wani? Duk duniya ba kamar ɗa da uba, ba kamar ɗa da uba, saboda shi ɓangaren jiki ne. Duk wani ba haka ba, za a iya akwai wani irin shi, amma akwai wani irin ɗa wanda ya fito daga jikinka, akwai wani irin mahaifi ko mahaifiya waɗanda kai ka fito daga jikinsu? Babu. Wa kullahuma qawlan karima, magana mai matuƙar muhimmanci, saƙo daga Allah. Duk lokacin da za ka yi magana da su, maganar ta zama cike take da martabawa da kimantawa. Duk lokacin da mutum yake mu'amalartar iyayensa waɗanda suke da rai, kamar da yadda malam ya ambata a nan, mutum ya fahimci cewa wata ƙofa ce ta aljanna aka buɗe masa, ya rage nashi ya shiga ko kuma ya ja baya. Kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya inganta daga wajensa, yake cewa raghima anf, raghima anf, raghima anf, raghima anfu rajulin adraka walidayhi ahadahuma aw kilayhima falam yadkhulil janna. Ya wulaƙanta, ya tozarta, an turbuɗe hancin shi da ƙasa. Wane? Har sau uku Annabi sallallahu alaihi ya faɗi haka. Ya ce mutumin da ya haɗu, ya yi rayuwa, ya riski rayuwar iyayen shi, ɗaya daga cikinsu ko dukansu biyu, amma bai kyautata musu kyautata wadda za ta zama sanadiyar shiga shi aljanna ba.
Kaga shine abin da malam ya ce ila babaini min abwabil janna, zuwa ga ƙofofi guda biyu daga cikin ƙofofin aljanna. Malam yana nufin iyaye kenan, mahaifi da mahaifiya. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, sai ya hau mimbari. Da ya hau mimbari sai aka ji yana amin, ya ƙara hawa amin, ya ƙara hawa amin. Sahabbai ba tare da neman bayani ba kawai suka ce amin, saboda tsananin koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Da ya sauko sai suka ce, ya Rasulallah, mun ga ka hau mimbari sai muka ji kana ta cewa amin amin har sau uku. Fa qulna amin, sai mu ma muka ce amin. Sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, Jibril ne ya zo min daidai lokacin da nake hawa mimbarin nan, sai yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da Allah ya raya shi har ya wayi gari ya gan shi a cikin watan Ramadan, watan Ramadana ya shigo tare da shi yana numfashi har Ramadana ya fita, bai yi aikin da zai samu rahamar Allah ba, wannan Allah ya tsine masa, Allah ya nesanta shi daga rahama. Ka ce amin, ya ce amin. A ga stamp ɗaya ya tabbata. Stamp na biyu, mutumin da ya rayu tare da iyayen shi ɗaya ko dukansu, bai kyautata musu kyautata wadda za ta sanya shi ya samu rahamar Allah ba, Allah ya tsine masa, Allah ya wulaƙanta shi. Ka ce amin, ya ce amin. Mutum na uku, mutumin da zukirtu indahu, ya ji an faɗi sunana manzan rahama sallallahu alaihi wasallam amma bai mun salati ba, shi ma wannan Allah ya tsine masa, Allah ya nesanta shi daga rahama. Ka ce amin, suka ce amin. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, mala'iku ma suka ce amin. So kaga a nan duk wanda ya saba ma mahaifiyarsa ko mahaifinsa, kai tsaye akwai tsinuwar mala'iku a kan shi, akwai tsinuwar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai tsinuwan sahabbai. Ta yaya za a yi ya samu dacewa a duniya? Ba zai yiwu ba. A ƙarƙashin har wala yau ƙaulan karima, wannan lafazin yana nuna mana, kamar yadda na ambata, lafazi ne mutlaki. Allah ya saki wannan lafazin, ba a ce ka faɗa musu magana mai kyau a wajen ibada ko a wajen a'a, ko lokacin da suka yi abu mai kyau ko mara kyau, mutlaƙan wa kullahuma, in dai iyaye ne to sun cancanci kalma mai kyau a ko'ina. Har malamai suke cewa kai kyautata ma iyaye da martaba su ya kai ga ko wani aikin ashe kaga suna yi baka isa ka aibata musu ba, sai dai kai nasiha, sai dai ka ja hankali. Ko da kuwa gidan giya ya je ya sha giya, Allah ya kyauta, ya bugu, ya ce ka zo ka ɗauko shi, dole ka ɗauko shi, ka adana abinka ko ya adana abin shi, Allah ya kiyaye. Annabi Ibrahim ya koyar da mu kuma millata abikum Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim muke kai. Ya koya mana yadda ake mu'amalartar mahaifi. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati, aw ta qira'ar ya abata, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati لا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. جماعة ركا شر da hannun dama. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne mutum ya riƙa shan abin sha ko cin abinci da hannun hagu. Mu riƙa yin amfani da hannun dama. Ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ku ji lafazin. Daga nan me ya faru? Ibrahim alaihi salam yana kwaɗayin, yana tsananin ƙaunar a ce mahaifinsa ya bar wannan tafarki na shirka, ya dawo kan ibadar Allah shi kaɗai. Shi yasa ya zayyano waɗannan lafazzar.
Mahaifin ya ce, "A raghibun anta an alihati ya Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya." Qala salamun alaik, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Wa a'tazilukum wa ma ta'buduna min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Me yake nufi? Salamun alaik, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya baba. Allah ya yadda da kai, Allah ya yi ma, Allah ya ma. Salamun alaik, sa'astaghfiru laka rabbi. Daga yau na buɗe feji na in ta maka addu'a, ina neman maka gafarar Allah. Bayan nan ya ce wa a'tazilukum, tunda kuna yin abin da yake ba daidai ba, zan ja gefe, ba zan yi musharaka, ba zan yi tarayya da ku a cikin abin da kuke yi ba. Yanzu har tafiyarsa sai ya sanar da mahaifin ma. Mun fahimta? Ya ƙaurace musu ma sai da ya faɗa, ba kawai an daina ganin shi ba ne, sai da ya ce wa a'tazilukum. Me dalili? Wa ma tad'una min dunillah, saboda abin da kuke bauta ma, kuke kira. Amma har wala yau wa ad'u rabbi, ba zan gushe ba ina addu'a. Wannan lokacin kafin a hana Annabi Ibrahim ya yi addu'a. Malamai suka ce in ka ci gaba da tilawar waɗannan ayoyin, me Allah ya ce a gaba? Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Sai malamai suke cewa daga cikin abin da yake kawo albarkar 'ya'ya da albarkar haihuwa shine shi mai haihuwan ya zama yana da ladabi da biyayya ga iyayen shi. Tun da gashi Allah ya kawo kyautar da ya ma Annabi Ibrahim a jerin gwanan bayanin, ko a inda ake bayani akan shi ma yadda ya girmama iyayensa ya musu biyayya. Ya abati, ya abati, ya abati. Wannan lafazi ne da fihi kullum tinan, a cikinsa akwai yadda da cewa kai mahaifina ne, ka cancanci girmamawa da martaba. Akan ina? Akan shirka fa yake masa wannan bayanan. To ina ga wanda yake ba haka ba. Sannan in ka koma ka duba lafuzzan, ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, bai ce ya abati inni alim ba, ni malami ne. Inni qad ja'ani, in ka kalli uslubi na balagar Qur'ani, akwai wani saƙo a nan mai muhimmanci. Saƙon shine ya ce qad ja'ani min al-ilmi, wani ilimi ya zo min. Tsakani da Allah, ilimi zuwa yake ko zuwa wajen shi ake? Zuwa wajen shi ake. To yanzu waye Annabi Ibrahim ya ɗaura ma laifin? Ya ɗaura ma ilimi laifi, ilimin ne bai zo ba, bai kyauta ba ilimin da bai zo ba. Qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Wannan yanzu muna magana akan mataki biyu ne. Mataki na farko, bai siffanta kanshi da cewa yana da ilimi fiye da mahaifin ba. Kawai qad ja'ani, na samu wani ilimi, na samu wani bayani, na samu wani haske, hasken da bai zo maka. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu wanda shi ya fi zurfi, a'maq, ya fi zama a cikin lungu sosai, shine ka fahimci yadda ya amfani da uslubin cewa ilimin ne ma bai zo ba, duk da cewa ilimi bin shi ake yi, to amma kai ilimin da ya tashi shi sai ya ƙi zuwa wajenka, kamar laifin na ilimi ne, ba laifinka ba ne, ba kai ne ka ƙi karatu ba, ba kai ne ka ƙi sani ba. Duka wannan ababin ladabi da martabawa da kimantawa. Sannan idan ka ci gaba za ka ji Annabi Ibrahim ya ambaci Rahman har sau biyu. Wa qur rabbi irhamhuma wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, rahma, rahma. Shi ma da ya tashi sai yake cewa la ta'budi shaytana inna shaytana kana lirrahmani. Rahman. Saboda yanzu lafazzan nashi da abin da yasa yake gayyatan mahaifin shi zuwa ga tauhidi duka yana da alaka ne da rahama da jin kai da tsananin ƙauna. A cikin wannan babi malam ya nuna mana cewa Akwai alkhairai guda huɗu da ake samu a duniya. Alkhairi na farko shine tawfiqi da sadad, a datar da kai zuwa ga albarka da alkhairan duniya da lahira saboda biyayyar da kake ma iyaye. Na biyu, malam ya ambaci albaraka, mana barakatun fil umur, albarka a cikin rayuwa kamar yadda muka yi bayani. Sai sa'atun fil rizq, sa'atun fil rizq, yalwa ta arziki, yalwa ta arziki. Daga cikin abin da yake nuna yalwar arziki shine arzikin naka ya zama mai albarka. Ta yaya? Ta sanadiyar kyautata ma iyayenka. Gashi an samu dukiyar, sannan kuma dukiyar Allah ya sanya mata albarka, kuma albarkan nan ba wanda ya isa ya sata. Kai ba za ka iya sama dukiyarka albarka ba, mai gidanka bai isa ya sama dukiyarka albarka ba, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine mai bayarwa. To kuma wanda zai sanya ma dukiyar albarka shine ya umarce ka da kyautata ma iyaye. Saboda haka idan ba ka yi wancan ba, bayan da za a yi ka samu wannan albarka. Wannan albarkar ita za ta yi naso har ta zo kan 'ya'yanka ta ɓangaren dukiya. Sai ka ga wasu families ɗin misali, saboda kyautata ma iyaye, dukiyarsu ta daɗe suna cin ta ba ta ƙarewa. Ba wai ba ta ƙarewa din dukiyar tana da yawa ba, a Allah yana sa mata albarka saboda yadda suka siffanta da kyautata ma iyayensu. 'Ya'yan ma sai su taso haka, 'ya'yan ma haka. Mun yi misalin Annabi Ibrahim yanzu, duk da ba a misali na abin da ya shafi dukiya ba ne, amma abin da ya shafi arziki. Arziki yadda Allah ya azurta shi da ɗa ko 'ya'yaye masu jinƙai, masu masa biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya yanka ɗansa Ismail. Ismail mai ya ce masa? Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Kai tunanin wannan mawkifin. Aka ce da Annabi Ibrahim, ɗauki ɗanka ka yanka shi, wanda kake tsananin so, wanda kake ƙauna, wanda ka daɗe kana jiran shi baka samu ba, to yanka shi. Ibtila, jarrabawa. Shi yasa Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, amma wafadainahu bi dhibhin azim. To tunda shi ma Ibrahim alaihi salam ya kyautata ma mahaifinsa, ya masa biyayya, sai ga ɗan yanzu yana cewa masa ya abati fa'al ma tu'mar, ai ya kai baba, yi abin da jiya ya ce ya abati, shi ma ga ɗansa yana ce masa ya abati. Aljaza'u min jinsil amal. Da Annabi Ibrahim ya ce ya abati, ya faɗa ne daga cikin birnin zuciyarsa, sai ga Ismail shi ma daga can cikin al'arshin zuciyarsa yana cewa ya abati fa'al ma tu'mar, yi abin da aka umarce ka. Ba wai ya faɗa da baki ba ne, sai ga shi falamma aslama wa tallahu lil jabin, mai faruwa ta faru, gashi har an kifar da goshin Annabi Ismail za a yanka, ya gama miƙa wuya. Wancan magana da ya faɗa ba ya faɗa ba ne din a matsayin kokonto, ko kuma in ya ga wukar ya canza shawara. Shi yasa duk yadda ka kyautata, da yardar Allah, Allah zai azurta ka da 'ya'ya su ma waɗanda za su kyautata maka. Idan ka shuka alkhairi sai Allah ya taimake, in ka shuka alkhairi ga iyayenka sai Allah ya taimake ka da 'ya'yan da za su shuka maka alkhairi. Duk lokacin da nake magana akan wannan matsalar, ina tuno da mai kamfanin Albaik na Saudiya, kamfanin da yake sayar da kazan nan da ake soya ana siyarwa. Da ya buɗe kamfanin, yana siyar da kowane portion, kowane yanki na abinci riyal 10. Can sai ya yi tunani ya ce, wai mene ma iyayena ne gashi ba sa duniya akan wannan business ɗin? Sai ya ce to an mai da shi riyal 11. Shi dai ribarsa tana nan, amma riyal yanzu an ƙara riyal 1. Riyal ɗayan nan na mahaifansa ne. To a rana ɗaya a Saudiya kan wannan Abincin mutum nawa za su siya? Allah kaɗai ya sani. To komin adadi akwai riyal ɗaya dai da take zuwa account ɗin iyayensa wanda yake musu sadaka jariya da wannan riyal ɗaya ɗaya. Ana nan sai rai halinsa ya koma ga Allah. Me kake tunani zai faru? Sai 'ya'yan shi suka kira management meeting, aka zo a tattauna akan yadda za a ci gaba da kasuwanci. Take a nan suka yi ittifaki, decision na farko shine a maida Albaik ɗinnan riyal 12, riyal 10 na kasuwanci, riyal 1 na kakanmu mahaifin babansu, riyal 1 kuma na mahaifinmu. Hal jazawul ihsani illa al ihsan. Haka har gobe a haka ake, har yau ɗinnan haka ake. Riyal 12, riyal 1 yana nan yana tafiya zuwa kakansu, riyal 1 kuma zuwa babansu, riyal 10 kuma na business. Wannan kaɗan ne daga cikin albarka ta arziki da mutum zai samu ta sanadiyar kyautata ma iyaye. Bayan Allah nan idan aka kyautata musu, ko sun yi addu'a ko ba su yi ba, to kana cikin alkhairi, ballantana kuma su yi maka addu'a. Wal aksu bil aks, idan kuma aka munana musu, ko sun yi addu'a mummuna ko ba su yi ba, taɓewar tana nan tun daga addu'ar annabawa da sahabbai. Hakanan idan kuma mutum ya yi sakaci suka furta maganar da take addu'a ce mummuna a kan shi, to ya shiga uku, ya lalace. Shi yasa kai kafa kafa da su, ko me zai faru zube a gabansu, yi musu kuka, ka nemi afuwa. Wannan ita ce hanyar zaman lafiya. Amma idan ka kuskura aka ja layi, suka ja maka layi, to ba inda mutum zai je. Mu duba kissar Juraij. Duk mun san kissar Juraij al-Abid, wanda al-Imam Bukhari ya ambace ta, Sahih Bukhari da Muslim da abin nan, Bukhari ya ambace ta fil Adab al-Mufrad. Juraij al-Abid a cikin Banu Isra'ila wani bawan Allah ne da ya shahara da bauta, bautar Allah subhanahu wataala, mutumin kirki, salihin bawa. Wata rana sai mahaifiyar shi ta shigo inda yake, yana da ɗan kamar ka ce masallaci, ɗan musallan shi da yake bauta a ɗan sama haka, ya ɗan ma keɓance kanshi ne don ya samu concentration da natsuwa. Mahaifiyar shi ta zo ta ce, "Juraij, Juraij," kiran farko. To sanda ta zo ya riga ya kabbarta sallah. Ka kalli abin da yake sallah yake yi. Sai ya ce, Ya Allah, ummi wa salati. Ya Allah, ga mahaifiyata tana kirana, kuma gashi ina bauta maka, ina sallah." Wannan lafazin ma ya isa ka gane dan kirki ne mai kyautata ma mahaifiyar ne. Dan in ba haka ba ma ba zai ji komai ba. Sai ta ƙara, "Juraiju." Ya ƙara, yana cikin sallah yana faɗa a ran shi, "Ummi wa salati, ya Allah, sallata ko mahaifiyar, ya zan yi?" Ta ƙara na uku, sai ta ji haushi. Ta ce, "Juraiju," kamar ya zo a riwayar Muslim, "Juraiju, in kira ka ka ki amsawa. Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat. Ya Allah, kar ka ɗauki rayuwansa har sai ka sa ya yi arba da fuskar karuwai." Ana yanzu ba yana bauta shi bawan Allah ba, to a jarrabe shi da yadda mutuncin shi zai tabu ta ɓangaren mata. Allah ya kare mu. Me ya faru bayan nan? Labarin Juraiji ya fantsama, ba wai labarin shi da mahaifiyar ba, labarin bautarsa ga Allah da alaƙar shi da mahalicci. Duk inda ka je a majalisa ana ta maganan Juraiji bawan Allah, mutumin kirki, kaza kaza kaza. Sai wata makirar karuwa wata rana sai ta zo wucewa ta wata majalisa, sai ta ji ana firar ko ana tattauna akan ibadar Juraiju. Sai ta ce, In shi'tum la'aftinannakum la'aftinannahu, in kun so ku bani dama zan je in fitine shi, in girgiza imaninsa. Sai suka ce qad shi'na, mun so ɗin je ki. Sai ta haye wajen Juraiji, ta je duk ta yi abin da za ta yi don ta ja hankalin Juraiji, amma a banza. Kaga imanin ɗan asali ne, kafaffe ne, ko ba haka ba? Allah ya ƙara mana imani kafaffe wanda yake guguwa ba ta girgiza shi. Da ta sauko kaga bata ci riba ba. Me ta yi? To a kusa da inda Juraiji yake bauta akwai wani makiyayi da yake zuwa da shanunsa da dabbobinsa a gefe haka. Sai ta je famakkanathu min nafsiha, sai ta ba shi dama ya yi lalata da ita. Shikenan aka ci gaba da rayuwa. An san matan nan ba ta da miji, hasali ma karuwa ce. Har ta haihu. Ran da ta haihu ya aka yi, daga ina wannan? Sai ta ce ai innahu min Juraij, ai dan Juraiju ne. Juraiju al'abid, wancan mai bawan Allah wanda bai magana bai daga kai ma ya kalli mutane. Eh ƙwarai. Sai aka ce to ai sai gaban sarki. Sai aka tafi wajen sarki. Da aka je wajen sarki, sai sarki ya ce daga ina kika samu wannan ɗan? Sai ta ce daga Juraij. Take nan sarki sai ya ce ku je ku rushe wannan wajen bautan na Juraiju. To dama akwai 'yan uba. Allah ya raba mu da 'yan uba wanda kullum dama suna kan kai wannan ya cika ibada, wannan wani ustazu kawai suka ɗauki fu'us gatari da abin nan kawai ai sai wajen bautan Juraiju. Nan da nan aka yi kwaran kwatsar can na tsansu ta fada kan wajen ibadan Juraiju, suka yi kace-kace da wajen. Sannan sarki ya ce a zo da Juraiju. Ana zuwa da Juraiju. To tunda wani abu ne wanda yake bakon abu ya faru, kaga mutanen gari za su taru. Aka taru har da karuwancan duk suka taru. Da ya zo yana wucewa sai ya ga gungun karuwai ga su a gefe, ana ganin kaka gan shi irin ana masa abin nan ɗin nan. Da ya kalle su sai ya ta murmushi. Kaga ai bai kamata ya murmushi ba, to amma me yasa ya murmushi? Za ka ji a gaba. Da aka je, ya je gaban sarki, sai sarki ya ce ya Juraij, ya za ka yi wannan aikin asha ya kaza? Sai ce a ku ƙyale na, ku bani dama. Ya je alwala ya yi sallah. Da ya sallah sai ya zo ya tsikari kwiɓin jariri, sai ya ce ya gulam, man abuk? Sai ce fulan arra'i. Allah ya bashi dama, yaron sai ya magana. Juraij ya ce waye babanka? Sai ya ce wane makiyayi. Take anan kuma Juraiju ashe waliyi ne, ashe kaza, ashe kaza. Sarki sai ya ce a sanabni sauma'ataka min zahab, za mu ba da instruction da order ta yanzu yanzu cewa a je a gina wajen ibadarka da zinare. Sai ce a'a, ana buƙata. To da azurfafa ana buƙata. A iduhu kama kana, ko a iduha kama kanat, ku mayar min da wajen inda nake bauta kamar yadda yake jiya. To sai sarki ya ce me yasa sanda kake wuce matan nan kana kallon su sai na ga kayi murmushi? Sai yake cewa wani abu ne da ya faru wanda ba ku sani ba, innaha da'watu ummi, addu'ar mahaifiyata ce ta kama ni. Ta ce dama ta roki Allah, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat, Allah kar ka ɗauki rayuwar shi har sai ka sa yayi arba da karuwai. Ga wannan a cikin wannan kisar akwai darussa da yawa, amma daga cikin manya-manyan darussan, kai ɗin kar ka kuskura ka je jallayi, kar ma ka je yalo ma. Yawwa, wallahi akan al'amarin iyaye kai kafa kafa. Sannan su kuma iyaye duk yadda ɗaya ba daidai ba, kada a yi saurin yi masa mummunar addu'a.
Kyautata ma iyaye tana daga cikin, ko yana yi ma iyaye biyayya da kyautata musu yana daga cikin abin da yake kawo husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah yana cewa ba a taɓa ganin, ko kuma zai yi wahala ka ga mai munana ma iyaye kuma ya kyakkyawan ƙarshe, sannan zai wahala ka ga mai kyautata ma iyaye ya yi mummunan ƙarshe. Shi yasa malamai suke ƙirga daga cikin asbabu husnul khatima, dalilan kyakkyawan ƙarshe, daga ciki suna ƙirgawa da shi su ce birru alwalidin, kyautata ma iyaye. Kwanakin baya akwai wani saurayi da ya rasu a Saudiya, ya yi kyakkyawan ƙarshe a zahiri. Dukkan kyautatawa, dukkan abin da ke nuna kyakkyawan ƙarshe ta bayyana a cikin al'amarinsa. Haka ya cika da kalmar shahada da tasbihi da karatun ƙur'ani duk a lokacin. Wanda ya ga lokacin da ya cika, sai ya tambayi, bayan an je an masa jana'iza an gama an dawo, sai ya tambayi 'yan uwansa, sunan saurayin Muhammad, sai yake cewa meye labarin Muhammad ɗin nan, meye sirrin rayuwarsa, me kuka sani na kirkinsa, na ayyukan alkhairinsa? Sai 'yan uwan shi, yana da 'yan uwa sun kai bakwai, sai suke cewa in kana min hasana wa in kana min khair fa birruhu bi walidatina. Idan akwai wani abin da ya fi bayyana a rayuwar Muhammad shine yadda yake kyautata ma mahaifiyarmu. Dukkanmu a cikinmu ba wanda ya taka kafarsa wajen kyautata mata. Sai malamin sai ya ƙara tambayansu, to ku ƙara mun bayani wace irin kyautatawa yake yi. Sai suka ce ai malam, kyautatawar da Muhammad yake ma mahaifiyarmu ya kai duk har man shafawanta yana lura yaushe zai ƙare, yana bi yana gani. Abinda ake sawa a cikin gahawa, abinda ake sawa a tiye kanshi, kullum yana bibiya, ba sai ta tambaye shi ba, yana kallo, yana monitoring, duk in ya shigo yana dubawa ya gani, komai nata ya sani. Suka ce kai malam, har shampo na kai da za ta yi wanka da shi Muhammad yana bibiya ya ga me ake ciki a kai. Wannan shine biyayya, ita ce biyayya, wannan ita ce kyautatawa. Amma ka hada da wanda yana ba iyayen yana lissafi kada kuɗin su ƙare, yana tunani a jiya na maka baba, yau kuma in ƙare yi. Bai san cewa huwa wa maluhu li abihi, da shi da dukiyar din na baban ba ne ma. Daga cikin abin da ya kamata mu ambata, wanda malamai suke ambata a fannin tarihi, kissar wanda aka kashe Banu Isra'il, wanda ta sanadiyyar shiga shi an samu Suratul Baqara. Kun san daga cikin dalilan sirrin rayuwar bawan Allah nan kyautata ma iyayensa. Gashi an saukar da surar da take ɗauke da rayuwar wani ɓangare na abin da ya faru da shi, Suratul Baqara, wanda tutla ila yawmil qiyama. Duka waɗannan wasu ɓangarori ne kaɗan daga cikin ɓangarorin kyautata ma iyaye da abin da yake nuna daraja da ƙima na waɗannan bayin Allah, musamman abin da ya shafi mahaifiya. Ibn Umar radiyallahu anhu wata rana ya zo abin nan Ka'aba, sai ga wani bawan Allah yana ɗauke da mahaifiyarsa, yake cewa mahaifiyar ya ɗauko ta tun daga Muzdalifa, Mina da duka ina ne, har ya zo ya ɗawafi da ita, ya sa a yi tana bayansa. Sai yake faɗa a cikin waƙe, sai yake cewa inni laha matiyatun la tad'uru idan rikabu nafarat la tanfiru. Yake cewa inni laha matiyatun la tad'uru, ni na zama taguwar mahaifiyata, taguwar mahaifiyata ni nike ɗauke da ita, amma ba kowace irin taguwa ba, taguwar da la tad'uru, ba wani abin da yake firgita ta. Idan rikabu nafarat la tanfiru, ko da mahaya da dabbobi sun an kora su sun firgita, to taguwar mahaifiyata ni kenan, to.
To ba abin da ya isa ya firgita ta. Har inda yake cewa ma hamalat wa arda'atni aktharu, Allahu a'la, Allahu a'la wa ajallul akbaru. Yake cewa abin da ta yi wahala da ni ai yafi abin da nike mata yanzu. Sai yake cewa hal tara annani jazaituha, shin kana ganin na dan saka mata da dan irin abin da ta yi min? Sai ce wala zafaratun min zafaratil wilada, ko da yunkuri ɗaya na haihuwa baka biya ba. To yunkuri nawa ake yin za a haihu? To wajen haihuwan fa, wajen shayarwa fa, duka yaushe za a biya wannan bashin? Da haka kawai واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wannan shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka rayu a kai. Idan mutum yana ganin ba haka ba, to ya nemi wani tafarki ba na Allah ba, ya nemi wani tafarki ba na manzon Allah sallallahu alaihi ba tafarkin sahabbai ba. So da yawa duk in ina karanta waɗannan ayoyin sai na tuno da Abu Huraira. Abu Huraira kullum duniya in zai shigo ɗakin mahaifiyarsa so 20, to in zai shiga sai ya mata wannan addu'ar a gabanta. Haka yake, zai ce rahimakillahu ya ummi kama rabbaitini saghiran. In zai magana, kafin ya fara magana sai ya ce Allah ya ji kanki ya mahaifiyata kamar yadda kika kula da ni ina ƙarami. Sannan sai ya faɗa mata saƙon da zai faɗa. In ya tashi zai fita sai ya ce Allah ya ji kanki ya mahaifiyata kamar yadda kika yi min kaza. In ya ƙara dawa an jima sai ya yi. Wannan shine karatu daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi. Idan kana so ka tabbatar da cewa ka fahimci karatun, shine a gani a ƙas, ka kyautata ma iyayenka, ka yi musu biyayya, ka faranta musu rai. Ban sani ba muna da lokacin da za mu shiga babi na gaba. Yana daga cikin abin da ya kamata mu ambata a nan shine babin kyautata ma iyaye bai da iyaka, kuma ba sai ka jira ka ga wane ya yake yi ba. Kawai duk abin da sunan shi kyautatawa ne, to kawai ka yi iyakan yanka. Duk abin da zai sa su farin ciki to ka yi, duk abin da zai sa su damuwa kar ka yadda da shi. Kuma kowaye ka nuna masa cewa iyayenka wani layi ne da ba a zuwa kusa da wajen. Ba ina magana akan mata da kuka haɗu jiya ba, kar ka ambace ta, ya ta cancanci a girmama ta, amma wannan babin ba na maganar mata ba ne, wannan babin ba na maganar ɗa ba ne. Idan matarka tana son ka, to ta taimake ka wajen kai ma iyayenka biyayya, shi ne so na gaskiya. Idan ɗanka yana son ka, ya riƙa tuna maka ma baba kaza, baba kaza, baba kaza a kan mahaifanka. Wannan shi ne abin da ya kamata. Amma zuciyata ni so da yawa wallahi takan tafasa, nukan shiga damuwa wai idan na ga cewa ga wani wai yana kes da matarsa akan da mahaifiyansa. Ba na iya fahimtar wannan abu, wallahi al'azim ba na iya fahimta. Ba zan kwakwalwar ba na iya ta yaya ma in taki taki ai gara kai rayuwan kai kaɗai. A saboda me? Mun fahimci abin da nake nufi? Ma'ana wannan lahirar ka ce. Al'imam Ahmad bin Hanbal ana faɗan daga cikin dalilan da ya sa bai aure ba har sai da ya kai 30 saboda mahaifiyarsa, yana ganin kawai kada ma wata ta shigo da za ta hana shi samun natsuwa wajen kyautata mata. Amma wata ta zo a matsayin matar aure, wai mahaifiyar mutum, Har za ta yi magana a kanta, ba za ta kyautata mata ba, abinci ragowa za a bata. Haba mala. Kai kuma kana nan kana haba mala. Ai irin wannan rayuwan ba ta da amfani ko na minti ɗaya. Mahaifiya, la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa wani abubuwansa za su kulle, ya rasa alƙibla, ya rasa mafita, ya rasa gane me bai san cewa ƙila wani lafazi ne da yake faɗa ko wani abin da yake yi na munana ma mahaifiya. Wallahi zan faɗi wannan domin mutane su fahimci yadda wasu bayin Allah suke kyautata ma mahaifansu. Mahaifinmu, Allah saka masa da alkhairi, mun taso har muka girma muna ganin yadda yake ma mahaifiyarsa. Wallahi ba a ba mu abinci sai ta ci. Ba a ba mu abinci sai ta ci. Din ka gane cewa zai yiwu a wannan zamanin, kada ana baka labarin hadisai ka ce a da ne, a yanzu akwai masu yi. Wallahi ba ma cin abinci sai ta ci. Kai har sai da aka kai lokacin da a haƙora sun tafi, ba za a iya cin nama ba, amma bawan Allah nan haka zai zo da kanshi zai daka, sai ta ci, sai ta tsotsa koya ne. Ya za a yi ka ga irin wannan ba zai maka tasiri a rayuwarka ba? Kuma ya za a yi kwakwalwarka ta fahimci cewa wai wani zai zo ya wulaƙanta mahaifiyarsa? To me kake nema a wannan rayuwar? Babin kyautata ma iyaye ba wai ana jira sai ka fahimci buƙatarsu ba ne, wannan ba shine biyayya ba. Kyautatawa shine kafin su nema ka yi. Ran da suka nema kuma ya zama awwalu ma yajib. Yanzu yanzu ne, ai kafin su nema ne ake yi. Wani daga cikin malamanmu a Madina yana cewa kar ka yadda in dai kana da dama rana ta fito ta faɗi mahaifiyarka tana da rai baka ji muryarta ba. Kar ka yadda. Ka samu lokacin fira da mata, fira da abokai, fira da kaza, amma minti 2 da mahaifiyarka tana wani gari ba za ka iya buga waya ka jiya take ciki ba. Gobe jibi har wani kaje yana cewa ai shi bai cika ma waya da mahaifiyarsa ba sai a yi sati 2 3. To kana mene? Kuma ka zo ka ce Allahu akbar alhamdulillahi rabbil wanda ya ce ka karanta alhamdu shine ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Mu canza jama'a, mu gyara. Wallahi topic din magana abin da ya shafi iyaye maudu'i ne, karatu ne mai zaman kanshi, kuma duk yadda za ka yi ba za ka ba shi haƙƙinsa ba. Mu kula, mu gane cewa wasa ne a bakin jahannama rashin kulawa da iyaye. Duk wata albarka da alkhairin da kake nema a bayan ƙasa da yardar Allah, in dai Allah ya rubuta, to je ka kyautata mai iyaye, alkhairinsa ya biyo ka. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya zama abin da yake kowa bai ma buƙatan evidence saboda fact ne a rayuwa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya lulluɓe su da rahamarsa. Waɗanda suke da rai a cikinsu Allah ya ba mu ikon kyautata musu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya sada su da rahamarsa, Allah ya albarkaci bayansu, Allah ya haɗa mu da su aljannal firdausi, Allah ya azurta su da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon kuma kyautata ma danginsu da ma'abota zumuncinsu da waɗanda muka sani suna da kyakkyawar alaƙa da su. Babban saƙo jama'a duk sanda aka yi karatu shine walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita.
Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Ka ji karatu, ka ji bayani, to ka canza daga yau. Kana kyautatawar, to a ƙara. Ba laifi ba ne, wane ya ka canza? Mama, wallahi mun naji wani karatu ne sabo, ba wasa yanzu akan hakkinki. A Allah maka albarka. Ina fata mun gane. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.